Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 21. Bai jira me za ta ce bai juya da sauri ya wuce ciki. Gogo ta isa gare ta, tana juyowa ta zube jikinta tana wani irin azabtaccen kukan da ke azabtar da idanuwa da kuma zuciyarta. Allah ya sani tana da na sanin abin da ta yi ma mutumin da ya miƙa mata soyayya shi kacokan, ya kuma ‘yanta ta, ya ɗaukaka mata darajarta ta ‘ya mace. Laifina ne Goggo, idan ya mutu ya zan yi da rayuwata, me zan faɗa ma Jafar, Goggo me zan ce ma Hajiya, ya zan yi da rayuwata ni Jamila? Ta kuma sakin kuka mai zafi, wanda sai da ya sa Goggo ta matse nata hawayen, ta ja ta zuwa kujerun da suke gefe suka zauna. Kuka take mai tsama zuciya, da kyar Goggo ta fara lallashinta, sannan ta tsagaita kukan a nan ta fara nusar da ita illa abin da take faɗa. Ba laifinki ba ne Ummi, wannan iko ne na Allah wanda rayuwar ɗan adam kaco kam take hannunsa. Ki yi haƙuri ki daina kukan nan. A halin yanzu babu abin da Sigir ke buƙata wanda ya wuce addu'an mu. Ki yi haƙuri dan Allah. Shiru tai sai ya zamana ta koma tana yin kukan da zuci tare da addu'a Allah ya tashi kafaɗin SS ko dan ta rama mishi alkhairin da ya ma rayuwarta. Duk da kwalbar giyar da ya tattala ma cikinsa, hakan bai hannu hotunan abubuwan da suka wakana dawowa a cikin kwanyarsa ba. Kuka yake na jijjiga gadon da yake kwance, a ƙarshe ya miƙe ya ƙara buɗe birji, ya fito da wata kwalbar giyar, ya ɗaga yana zazzaga ma cikinsa, tamkar wanda bai san illar da hakan za ta haifar masa ba. Cikakkun mintuna 10 ba a yi ba, ya fara wani irin tangaɗi, jiri ya fara ɗibarsa. A lokaci guda ya ga ɗakin yana birkicewa, yana kuma masa ababai. Hankalinsa gaba ɗaya yana neman barin jikinsa, sai dai har yanzu ya gagara daina ganin hoton J da SS a lokacin da suka jera a gaban shi. Ya gagara daina tuno kallon da SS ke jifarta da shi mai cike da salon so da kuma ƙauna mai dukan zuciya. Wani irin kururuwa ya fara, a take ci gaba da faffasa abubuwan da ke cikin ɗakin, hakan ne kuma ya jawo hankalin sauran jama'ar da ke cikin gidan. Sadam, Sadam lafiya ka kuwa? ‘Yan uwan shi da ke bakin ƙofar ɗakin suke tambaya tare da ƙoƙarin buɗe ƙofar. Sai dai ya datse ta gam daga ciki, haka kuma bai daina bige-bigen da yake ba, bai kuma damu da ya buɗe ƙofar da suke ta faman bugawa ba. Wani wawan bugu Salisu ya kai ma ƙofar, amma ko motsi ba ta yi ba. A karo na biyu ya ja da baya mata kyakkyawan bugun da ya sa jamlock ɗin ya fita daban daga cikin ƙofar, kasancewar ta katako. Hakan kuma ya daidai da zubewar Sadam a tsakiyar ɗakin yana wani irin gurnani, tamkar zakin da ya ci karo da nama. Da sauri numfashinsa ya fara fita, daga bisani kuma ya wani razanannen ƙara, sannan numfashin ya ɗauke gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka fara nanatawa a lokacin da kusan mutum bakwai suka faɗo ɗakin. Abinka da gidan yawa. Sa'id wanda yake likita shi ya fara duba shi, amma kasancewar ba shi da komai na aiki yasa ya ce su ɗauke shi zuwa asibiti kawai. Haka zalika yanayin na Sadam ya tashi hankalin shi sosai. Ba ma ya kwalaban giyar da ya gani suna yawo a tsakiyar ɗakin. Salis da Sahib da Shu'aib suka cicciɓo shi da kyar suka saka a mota. Sahib ne ya zagaya ya tada motar suka ɗauki hanyar ɗan Masara Special Hospital, kasancewa a can Sa'id ɗin yake aiki. Wasu wasa sai da suka shafe kusan awa 2 zaune a wurin, amma shiru babu wani labari, har kuma a lokacin ji bata daina zubar da hawaye ba. Lokacin da take zaune saman sallaya, dan nesa kaɗan da inda Gogo da Baffa ke zaune saman kujeru. Gaba ɗaya fuskokinsa sun shiga alhini, babu wanda yake ce ma ɗan uwansa wani abu, har zuwa lokacin da Dr. Mukarram ya fito. A lokaci guda yana cire safa hannun da ke hannunsa. Hakan ya sa Baffa ya gaggawa miƙewa ya isa gaban shi. Kafin ya ce wani abu, wata su turo SS saman ɗan ƙaramin gado fuskar shi lallaɓe da farin mayafi. Hakan da je ta gani ya sa ta yi saurin tasowa ita ma, a tare suka iso gaban dakta suna tambaya abin da yake faruwa. Ku yi haƙuri, ya faɗa yana kallon ji. Mu yi haƙuri kuma, menene dakta? Bai amsa mata ba ya ce da Baffa mu yi magana a ofis. Ya juya ya fara tafiya, har kuma lokacin bai bata amsar tambayar da ta yi mishi ba. Ganin haka yasa suka yi gaggawa bin bayan nurse ɗin take tura gadon da SS ke kwance zuwa wani ɗan ƙaramin ɗaki wanda babu kowa a ciki. Haka kuma bai kama da inda ake kwantar da marasa lafiya ba. Ina ne nan? Ta tambayi nurse ɗin. Maimakon ta bata amsa sai ma juyowa ta da sauri. Da Allah ku dakata a waje Hajiya, idan an gama komai za a muku magana. Komai kamar ya kenan? Ku yi haƙuri ku jira a waje, babu wanda ake bari ya shigo nan. Babu inda zan je nurse. Ta tafi da sauri ta yaye mayafin da aka lulluɓe fuskar shi. Gani ta ya ƙara wani mugun kyau wanda tunda take ba taɓa ganin shi a tattare da shi ba. An wanke raunukan da ya samu an kuma zagaye goshin shi da farin bandeji, sai dai babu wani wuri da yake motsawa a gaba ɗaya sassan jikinsa. Ina ba zai yiwu ba, ta faɗa tana zare idanunta da suka cika tab da hawaye. Tana girgiza kai a lokaci guda ta kama hannunsa tana jijjigawa. Kada ka min haka SS, ina son ka, kada ka tafi ka banni dan Allah, wallahi zan kula da kai, ina son ka, ka taimake ni, kada ka mutu ka bar rayuwata a cikin tashin hankali. Ka tashi dan Allah ba dan ni ba ya Sadiq, dan Allah saboda ƙaunar da nake maka. Idan ka mutu ba zan taɓa yafe maka kaina ba. Ni ce Sila, ni ne sanadiyar mutuwarka. Ka tashi dan Allah. Wallahi ina son ka da gaske ba wasa nake yi ba. Cak bakin ta ya datse, jin da dai hannun shi da take riƙe da shi ya kankame nata hannun. A tsorace ta fara dawo da kallon ta gare shi. Sannan a hankali ta sauke idanunta akan nashi idanun da suka buɗe tangaran tamkar ba wanda ta gani ɗazu ba. Ganin haka yasa nurse ɗin da ke tsaye a gefe ta fita da gudu har tana bige Gogo da ke tsaye a bakin ƙofar. Da gaske kina sona? Ta ji shakakke muryarsa ta faɗa, labbansa kunshe da wani kyakkyawan murmushin da ya ƙara mishi haske da kwarjini. Wallahi ina son ka ya Sadiq, kuma har abada zan ci gaba da son ka, dan Allah kar ka tafi ka bar ni. Kafin ta ƙara cewa wani abu ta ji hannunsa da ya riƙe ya faɗi ƙasa, idanunsa sun koma su rufe ruf tamkar ba shi yayi magana ba.
A duniya bai taɓa tsammanin akwai ranar da za ta furta mishi wannan kalmomin da bakinta ba. Sai ma ya riƙa jin tamkar aljanna suka haɗu, domin yanayin wurin ya canza mishi gaba ɗaya, ya koma tamkar wani ni'imtaccen lambu mai cike da shuke-shuken furanni masu daɗin kallo da daɗin ƙamshi. Miƙewa ya zaune sosai yana jin tamkar bai taɓa jin wani ciwo a jikin shi ba. Hakan ya sa ta fashe da wani kuka a lokaci guda, labbanta kunshe da kyakkyawan murmushi. Hannunsa ta riƙe gagam tana Nana ta kalmar "Alhamdulillah ya Allah." Ash, ya faɗa yana langabar da kai yana kallanta. Kin matse min hannu, akwai zafi fa. Da sauri ta sake shi. Ta share hawayen da suka ɓata fuskarta, ta matso dab da shi tana cewa, "Kai haƙuri ya Sadiq, yanzu me kake ji? Ina yake maka ciwo? Me zan baka? Me kake so?" Kallon da yake tamkar ya samu talabishin, ƙauna da soyayyarta suna ratsa duk wani lungu da saƙo na cikin jikin shi. Ashe a duniya akwai irin wannan farar ranar? Wai soyayya shi ce yake hange a idanuwanta ko kuma tausayin halin da yake ciki ne? Ya Sadiq, ina yake maka ciwo? Ai dai ba za ka mutu ba ko? Wanne zan amsa a ciki? Ji wa'annan tambayoyin sun yi mara lafiya yawa ai. Ni dai ka faɗa min ba za ka taɓa bari na ba, kuma har abada za ka kasance tare da ni. A hankali ya sa hannu ya ɗago da doguwar haɓarta, ya saita idanuwan shi a cikin nata. Yana aika mata da wani lallausan murmushin da ya sanya ta fara mai mishi da martani ba tare ta sani ba. Gefen da zuciyarsa take ya ɗora hannunta, har kuma yanzu bai sauke idanuwansa a kanta ba. Kin ganin? Ta girgiza kanta alamar ta gani, ya ci gaba da magana. To a nan kike, da soyayya ki aka halicci wurin. Duk ranar da kika ga zuciyata ta daina bugawa da ƙaunarki, to ki tabbatar ba na rayu. Ina son ki so mai tsanani irin wanda ban taɓa yi wa wata halitta irin shi ba. Ina son ki daga gaba ɗaya zuciyata, ina matuƙar ƙaunarki. Allah kaɗai ya san iyakar son da nake miki. Ni ma ina matuƙar son ka ya Sadiq, bakin ta furta ba tare ta sani ba. Me kika ce? Ƙara faɗa in ji. Ƙara maimaitawa, ban ji abin da kika ce ba. Kunnuwa na sun ɗan bani matsala. Kai ya Sadiq, ko wanda yake waje ma ya ci a ce ya ji me na ce fa. Amma ni ban ji ba, na gaya miki na ɗan samu matsala a kunne na. Ƙara maimaitawa. Dab da kunnen nashi ta matsar da bakinta, cikin nutsuwa take magana. Hakan yasa ya shagaltu sosai da kallonta. Yadda take sarrafa harshen ta dinda leɓen ta ke motsawa, yasa ya ji wani abu tun daga kanshi ya sauka har zuwa babban ɗan yatsan shi. Ban taɓa tunanin ina son ka haka ba, sai a lokacin da na ga da gaske ba za ka ɗauki wayata ba. Naga da gaske ka yi fushi da ni. Na kuma ina shirin rasa soyayyata ta gaskiya, gwarzona mai ceto na, komai da komai na. Soyayya da nake maka ta yi nesa da duk wani labarin soyayya da ka taɓa ji a duniya. Ina son ka da duk wata jijiyar jikina. Ina yi maka soyayya da kalmomi sun yi kaɗan su bayyana ta. Ina son ka so mai tsanani da dukkan zuciyata. Zan kula da kai kuma zan baka dukkan wata soyayya da ka cancanta. Ina son ka ya Sadiq. Tana da ban sha'awa, ya faɗa ƙasan zuciyarsa. Ya shagalta sosai wurin kallon laɓanta da suke fitar da kalamai ɗaya bayan ɗaya. A daidai lokacin aka tura ƙofar ɗakin aka shigo. Hakan ya sa shi gyara zama tare da yin wani irin tari yana dafe ƙirjin shi. Sannu ya Sadiq, sannu kaji? Ya ɗaga mata kai yana yamutsa fuska. Dr. Mukarram da Baffa da Gogo suka ƙaraso ciki suna faman yi masa sannu. Kallon shi Dakta yi tare da kanna idanun shi na dama. Hakan ya sa ya ɗan saki murmushi, ya saurin kawar da idanun shi na dafe ƙirjin shi. Tun da ka tashi, abin da ya kamata mu yanzu kawai ina ga musallame ka. Na ga jikin naka da sauƙi. Da sauri ya kalle shi, ya yi mishi magana da idanuwan shi. Hakan ya sa Dakta ya yi murmushi mai sauti, sannan ya juya yana kallon Baffa. Na manta akwai 'yan gwaje-gwaje da ya kamata mu, za mu canja mishi ɗaki mu bar shi a nan har zuwa lokacin da zai ƙarasa warwarewa. Haka ya kamata gaskiya. Daga nan ya koma ya kwanta tamkar bai taɓa magana ba. Aka tura shi zuwa immunity. Je sai tattalin shi take, ta kasa zaune ta kasa tsaye. A lokaci ɗaya har mamakin kanta take. Sai dai yadda take jin shi a cikin jikinta ba ta tunanin za ta ƙara bari ya nesa da ita. Sai a lokacin ta kira Hajiya ta shaida mata abin da ke faruwa, ta kuma sanar da ita cewa jikin nashi da sauƙi sosai da sosai. Ba abin minti 40 ba ta iso asibitin ɗauke da manyan wamas na abinci. Sai a lokacin suka tuna da batun abinci, domin a yadda hankalinsa ya tashi kwata-kwata babu wanda ya tunanin wani abinci. Yadda ya ga mutane sun zagaye shi yasa ya ƙara narkewa a gadon. Duk da ba wani ciwon kirki ya ji ba, amma ya san idan yana haka dole je ta bashi kulawa, domin a zahiri babu ƙarya a maganganun da ta yi. A inda yake a kwance yanzu haka zai iya hango inda soyayya shi take yawo a cikin idanuwanta. Gaban shi ta karaso da plate mai ɗauke da jollof da spaghetti wanda ya ji wadatattun kayan haɗi. Ta ajiye a table ɗin da ke gefen gadon, sannan ta tada mishi fulo. Ya miƙe da kare na cici leɓen shi, ita kam sai faman sannan take mishi. Sannan ta zauna a kujerar da ke girke a gaban gadon, ta miƙa mishi plate ɗin. Ka daure ka ci ya Sadiq, kaga magani zaka sha yanzu. Juyar da kanshi yana mata nuni da ita alamar ba zai iya ba. Ka daure mana ya Sadiq, an yi rashin lafiya babu cin abinci? Hajiya ta yi magana tana duban shi da tausayawa. Daurewa za ka yi Sagir, ba dan daɗi za ka ci ba dama. Gogo ta amshe ita ma, hakan ya sa ya ɗan ɓata fuska. Hannuna ne bana iya ɗagawa, ciwo yake yi sosai. A lokacin wayar Baffa ta yi ƙara, ya ɗauka ya fita. Haka Hajiya ta miƙe ta iso gaban shi, ta ɗauki abincin za ta fara bashi, amma jiya ta yi saurin amsa ta fara bashi. A hankali yake buɗe bakin yana amsa. A dabarance yana aika mata wani kallon da ke saukar mata da kasala a lokaci guda. Sosai ya ci abincin kafin ta sa tishu ta goge masa baki. Ta ɗauko ruwa da magani ta miƙa mishi. Buɗe bakin ya da nufin ta saka mishi. Ta maraice fuska tana mishi alamar Hajiya na gani fa. Noƙe ka faɗa yi tare da ɗan turo baki, a hankali ya ce, "Ba kya tausayi na ko?" Bata ce komai ba, ta bashi maganin ya sha, sannan ta gyara mishi fulo ya koma ya kwanta. Wayar shi da ke hannunta ta fara ringin, ta duba ta ga Faruk ne. Sai da ta ɗaga sannan ta kara mishi a kunne, da alama Jafar ne mai kiran, kasancewa inda yake amsa wayar. A haka Baffa ya shigo tare da cewa, dare yayi, ya kamata mu karasa gida.
Sai da ya katse wayar suka yi ban kwana da Baffa tare da yi musu godiya, sannan ya yi gaba. Hajiya ma suka fita tare da Gwaggo. Ya kasance ɗakin daga shi sai ita. Bari in je ya Sadiq, sai da safe. Ta miƙe daga kujerar da take zaune, ta gyara mayafinta, sannan ta juya za ta fita. Tafiya zaki ki banni ku? A hankali ta dakata, ta juyo tana kallon yadda ya kafe ta da idanuwan shi, ta dawo da baya ta tsaya a gaban shi. Ba haka na so ba, ban iya ce na kwana ina kula da kai ba, amma dole in tafi, zan dawo da sassafe gobe insha Allah. Da sassafe kin yi alƙawari? Na yi alƙawari. Murmushi ya ce, ki je su Baffa suna jiran ki. Amma ki kira ni idan kun je gida, kin ji? Insha Allah, Allah ya baka lafiya. I love you. Sai da ta ji wani sanyi ya sauka a zuciyarta, fuskar ta ɗauke da murmushi ta juya ta fara tafiya. Je, I love you too. Shine kawai ta faɗa, ta juya da sauri ta fita tana wani irin murmushi. A lokaci guda tana jin wani irin sauyin yanayi a tattare da ita. Sallama suka yi mahajjiya suka tafi, sannan ta koma ciki. Bangaren Sadam. Da gaggawa nurses suka turo gadon ɗora marasa lafiya zuwa ƙofar emergency room ɗin. Kafin su yi komai, oxygen suka fara ɗaura mishi domin samun daidaituwan numfashinsa, sannan suka ɗora shi suka tura zuwa ciki. Duk da kasancewar Sa'id likita, amma a wannan gabar ya kasa komai banda kaiwa da kawowa. Babu abin da suke daga shi har sauran ƴan uwan nashi, saboda al'amarin na Sadam ya yi matuƙar girgiza su, tare da haifar musu da tunani kala-kala a cikin ƙwaƙwalensu. Bayan kamar minti 40, wani dogon dakta ya fito, kai tsaye ya tunkari inda suke tsaye. Ganin hakan ya sa Sa'id ya yi saurin ƙarasawa ya miƙa mishi hannu. Barka da aiki, Dr. Faiz, ya jikin nasa? Alhamdulillah, Dr. Sa'id. Ya juya suka fara takawa a tare zuwa ofis ɗin shi. Dr. Issue ɗin Sadam babba ne gaskiya, wanda har ban san ta yaya zan fara yi maka bayani ba. Kamar ya kenan, Dakta? Please, me matsalar ne? Ka san komai, Dr. Sa'id, amma me yasa kuka yi irin wannan sakin har ya kai wannan matakin? Ban fahimce ka ba. Me kake so ka ce, dakta? Me yake faruwa ne? Zama ya a karo guda ya cire coat ɗinsa ta likitoci da ke saman kayan shi, sannan ya juya yana kallon Sa'id wanda shi ma ya sama ma kanshi mazauni a ɗaya daga cikin kujerun da ke girke a gaban teburin shi. Kana nufin baka san Sadam yana shan giya ba? A zahirance ba zai ce bai sani ba, haka kuma ba zai ce ya sani ba, sai dai idan ya tuna da kwalaban da ya gani da za a ɗakin shi, to ba zai tantama yana sha ɗin ba. Ba zan iya cewa ba gaskiya, amma na ga kwalaban giya a ɗakin shi yau ɗin nan, wanda nake tunanin yawan barasar da ya tattala cikinsa ne ya sa ya tsinci kansa a cikin wannan halin. Tabbas, amma wannan ba shine karo na farko da ya fara ba. Sannan ka san irin hatsarin da yawan shan barasa ke haifarwa, matsaloli kala-kala daban-daban a lafiyar ɗan adam da ma rayuwarsa baki ɗaya. Gyara zaman sa kafin ya ci gaba. Bayan kasancewa giya cikin manyan kaba'irai da Allah ya hani da su, mashaya giya suna tattare da babban ƙalubale masu tarin yawa a tarihin rayuwarsu. A duk lokacin da mutum zai sha giya, abu na farko da za ta fara yi shine za ta bi gaba ɗaya hanyoyin jinin shi, daga nan za ta rarraba gaba ɗaya sauran sassa na jikin shi. Tana farawa da excretory system na mutum, inda take haifar da alcoholic hepatitis, wanda shi kuma yake haifar da opium of jaundice. Shine wanda za ga fatar mutum ya lalace yana wani irin yalo-yalo. Haka ma idansa, wanda daga nan zai haifar da matsanancin ciwon hanta, wanda muke kira cirrhosis a likitance. Daga nan za ta aika zuwa central nervous system na mutum, shine zaka fara ganin canji a ɗabi'u da kuma halayyar mutum. Idan tafiya ta yi tafiya, za ta fara shiga kwakwalwar mutum, inda za ta haifar mishi da blackouts ko loss of memory. A wani lokacin ma abin yana zama taɓin hankali. Yawan shan barasa yana lalata salivary glands na mutum, ya hana shi jin daɗin komai, ya haddasa mishi rashin ɗanɗano a baki. Daga nan zai fara haifar mishi da cututtuka irin su gum diseases, tooth decay, stomach ulcer, heartburn and dangerous internal bleeding. Giya tana taka muhimmiyar rawa wajen dakusa da digestion na ɗan adam. Ta wannan ɓangaren tana haifar da cututtuka irin su mouth cancer, throat cancer and esophagus cancer, hanyar da abinci ke bi zuwa cikin ɗan adam. Haka zalika giya tana lalata zuciyar mutum, wanda yake haifar da heart attack, high blood pressure, heart failure and stroke. Giya tana lalata immune system na mutum, ta inda za ta hana su yakar cututtukan da ake kamuwa da su ta wannan hanyar, irin su tuberculosis and pneumonia. Ya saita dubansa akan Sa'id. Dakta, wannan kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da giya ke haifarwa a lafiyar ɗan adam. Kafin kuma mutum ya je ga Allah ya haɗu da azabar da aka tanada wa mashaya giya a nan duniyar. Na san kuma ka riga ka san waɗannan abubuwa, sai dai ina mamakin yadda baka dakatar da Sadam daga faɗawa wannan mummunan halin ba. Shiru Sa'id yayi tare da jinjina bayanan na Dr. Faiz, sai dai hankalin shi gaba ɗaya ya fi karkata akan sassanin halin da ɗan uwan nasa yake ciki. Bakin shi ya cika da iska ya furzar, ya ɗago a raunana yana duban dakta. Yanzu me ya samu ɗan uwana? A hankali ya ajiye birin da ke hannun shi, ya ɗago ya kalli Sa'id. Ka yi haƙuri, amma yana cikin matsanancin hali, domin ya kama da matsananciyar cutar da take barazana da rayuwarsa. Wace cuta kenan? Sa'id ya tambaya hankalin shi a tashe. Cirrhosis, I mean liver inflammation, wato ciwon hanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tashin hankali ne. Haƙuri za a yi, dakta. Ga wannan, za ku je ku ƙara sauran test a lab, ku dawo da result ɗin. Daga nan sai mu san wani magani ya kamata mu ɗora shi a kai. Bai iya cewa komai bai sa hannu ya amsa, ya miƙe da kyar ya fita inda 'yan uwan shi ke tsaye suna jiran fitowar shi. Alhamdulillah. To 'yan tsakar gida, ku yi haƙuri da ɗan abin da aka samu. Da yau labarin ba zai zo kuma a yau, amma sai na ga cewa gara in dage ko kaɗan ne ku samu. Da babu gara ba daɗi, tunda aski ya riga ya zo gaban goshi. Ku yi haƙuri mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 22. Kada ku manta ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.